Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa maza da mata, muna yi wa kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi, albishirinka, wannan sirrin mallakar naka ne. Duk namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda waƴansu dalilai naka, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin, za ka mallake budurwarka insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. To idan har kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka, don hankalinta ya dawo kanka, don ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske. Sai dai in saurayi ba ka yi wannan sirrin akan budurwarka ba, amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, ko da a ce ma budurwar taka ba ta son ka ne kwata-kwata, to insha Allahu za ta dawo tana son ka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allah. Duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. A dukkan wani namiji saurayi da kake da budurwa, kuma ka tabbata tsakaninka da Allah wannan budurwar son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka tana nuna maka ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Kai kuma ka rasa yanda za ka yi, kana ta so dai ka ga ka samu wani sirrin mallaka. Yanda in ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake budurwar taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka. To ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu za ka mallake budurwar nan taka, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Saboda wani saurayin ma sai ka ga in yana son yarinya yayi ta kiranta a waya ma ta ƙi ɗauka, ya je ƙofar gidansu ma ta ƙi fitowa, ko ya mata magana ta WhatsApp ma ta ƙi sauraron sa. To in dai har kana so budurwarka ta so ka, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allah budurwarka za ta so ka, za ta ƙaunace ka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala, mujarrabi ne insha Allah. To yanda ake amfani da wannan sirri shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin ɗin ka ga ka mallake budurwarka, to da farko za ka nemo farar takarda, za ka nemo tawada, za ka nemo itacen lalle. Kamar yadda ka ga an yi rubutun nan, kai ma haka za ka yi. Za ka ga tsakiyan hatimin nan ba a sa komai ba, to za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Yau kuma da itacen lalle ake rubutawa. To bayan ka sa sunanka a sama, ka sa sunanka a ƙasa, za ka sa sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka yi, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ka ajiye ta ne. Yauwa, daga sallan asubahi ake farawa.
Yauwa, sai ka ajiye layar ka sa ta a aljihunka. Idan ka yi sallar asubahi sai ka ɗauko wannan layar sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Sai ka yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 1111. Duk bayan sallar farilla ne ake yi. Da asuba ka yi 1111, da azahar 1111, da la'asar 1111, da magariba 1111, da isha 1111. Duk bayan sallar farilla ne ake yin 1111. Kuma duk lokacin da mutum zai yi to sai ya ɗaura layar a saman carbinsa. Idan ka gama sai ka sunce layar ka sa ta a aljihunka kuma to sai ka zo yin wata sallar farilla. To ana yin sa ne kullum tsawon kwana 9. Yau kuma mutum baya fashi, ba a fashi kullum tsawon kwana 9. Idan ka je rana ta tara, rana ta 10 za ka samo kaji, kaji manya guda huɗu. Sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan naman. Ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa sai ka toni rami sai ka binne ta. To wannan sirri idan ka yi shi, in ma da budurwarka ba ta ma son ka ne kwata-kwata, to za ka ga yanda za ta dawo tana son ka, za ka ga yanda za ta dawo tana ƙaunar ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mallaka ce mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, ya mana jagoranci. Dukkan masu buƙatu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Allah ya jiƙan iyayenmu da kakanninmu da yayyenmu duka gaba ɗaya 'yan uwa, bisalam.